Ni fa gani nake ma fa kamar ma in fasa haurawa ne fa, gani nake ofis nashi a kulle har yanzu.
To bai zo ba.
Ko mu juya ne mu tafi kawai.
Bai zo ba. Shine mu dan jira shi anan, inda yake zai dawo.
To ai gani nayi ana ta wucewa nan wajen ba wani alaman yanda za a abin nan.
Dama har yanzu a garin akwai irin wa'annan ba ga dan tukuyo. Wani dan tukuyo yana tafiya wani tukuyo tukuyo tukuyo, ni abin ma gaba ɗaya ban mamaki. Ni yanzu in da za a ɗora min ma abinci zan iya ci a kan shi.
Kai, ka ji Inuwa da Allah.
Iya gani iya kyalewa, hawa Allah.
Ya ka shigo ba sallama ba komai, kawai ka shigo kana magana, wani waye tambaye ka? To me ma ka gani ma a hanya ka zo kake neman ka ba mu labari ba mu tambaye ka ba.
Wai ya ga wada To ina ruwanka?
Dan wada ne. Wani dan wada ne fa yana tafiya, ni yanzu aka kawo ma abinci zan iya ci a kansa. Yana tafiya wani abun ya bar dariya ma ni.
To wai kai tsaya, yanzu da kake ganin wada kake masa dariya, kai kana tunanin Allah ba zai iya maida ka kamar shi ko ƙasa da shi bane ma a haka? Ko dan kana ganin kai kayi tsawo yanzu, wallahi Allah ya fi ƙarfin haka fa.
A haba, ya kake ustaz kake kwana a duk girma na yanzu a ce in dawo kawo wannan? Haba haba, ya kake wannan?
Ka daina ma wanda Allah ya halitta irin wannan dariya, saboda Allah ya ga dama ba abin da ba zai iya ba. Wallahi idan ya ga dama yanzu yanda kake nan dogo sai maida ka gajere, ko kuma kana da kiban ka koma siriri, ko kuma duk yanda Allah ya so zai iya yi da kai, saboda Allah shi ya yi mu kuma shi ya ga da yake da yanda zai yi da mu wallahi.
Eh, ni ban ce Allah ba zai iya yin komai ba, amma dai gaskiya a yanda nake da girman na haka a ce na dawo kawo wannan, ai da wuya sha'ani.
In za ku dinga magana ku dinga amfani da mizanin hankali. Ya za ka ce yana da garin jiki ya koma abun nan? Na san tsufa da wahala da yana tsuke mutum. Amma in ba wannan baya Allah zai yi shi dogo kawai sai koma wada.
To.
Zai iya yi abin da ya fi haka ma zai iya yi.
To.
Wani lokacin fa Bafulatani da ake ganin sa ake cewa ya fiye wauta, ba fa wauta ba ce. Yana amfani da mizani ne na hankali. Akwai lokacin da aka ce dan Fulani Allah ya sa ka zama sarki. Allah sa kai sarki dan Fulani. Ya ce a'a, in aka haka an matsawa Allah ko zai ba mun abin da zai iya mun. To ba wani abu yi tunani ba, ya san layin sarki ba layinsa ba ne. Shi ga layinsa inda ya bi. Layin talakawa Allah ya shi layinsa ba Fulatani ne.
To amma
Amma idan Allah ya ga dama zai iya mar komai. Sai ku dinga amfani da mizanin
To amma baka ganin Allah zai iya ɗaukan na ƙasar talaka ya maida shi kuma ya zama sarki?
Kuma kai da kake
Sosai kuwa.
To ka gani?
Ai ya wuce nan.
To ka gani?
Ya kai da Annabi Yusufa.
To ka gani?
Ka manta kisan ne?
To.
Haba.
Yanzu duk a kashe wannan, yanzu dukanku kai ka faɗi naka, kai ma ka faɗi naka, yanzu ni ba na gaya muku na fi ku sani ba ne. Yanzu mafi sauƙi tunda abin ya shafi addini kuma mun shiga gonan malamai, kan kuma mu shige mu zaƙe da yawa, mu tashi mu je mu samu malami da zai mana bayani akan wannan abin kawai, kowa sai ya samu matsala akan al'amarin.
Kowaye mu je wurin sa, ni na san ina da hujja.
To shikenan, ni ma ina da hujjata, mu tafi.
Aje.
Ana magana.
Gyaran murya na nufin ajaita a gida. Gyaran murya na zuwa a sashin mahaɗa. Gyaran murya na nufin a gyara a zama. Gyaran murya, gyaran murya. Wace soyayya za na rufe memun a gida? Da fa bambanci za na rabe daji da gida. Wata 'yar murya na yi ba kowa ne za ya ji ba. Ki kaɗai jari, ki fi tari na taro. Suna yi miki, kika yi min ba wani aro. Naka naka ya zarce riga na aro. Gyaran murya da na yi zance ne ni na gino. Ke mai nunan ƙauna ne kullum in na tuno. Da akwai siriya za na faɗi inda na tuno. Shi ba a faɗi saƙon baki ya canza amo. Gyaran murya da na yi wani al'amari ne ni na gano. Ya za na faɗi in yi amo. Sai na rufe sauti za na gino. Yaran bakin mu ku ce magano. Gyaran murya in ka ji shi turin saƙo ne. Gyaran murya in ka ji shi ai wani zance. Gyaran murya.
A malam, dama wata fatawa ce muke tafe da ita.
To alhamdulillah, to kuma gashi da yake yau Juma'a, yanzu haka ina ƙoƙari ne in tashi in je in shiga in yi wanka, saboda kaga al'umma an fara tafiya masallaci. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba, za ku faɗa min fatawar taku. Idan ya so idan aka dawo daga sallar Juma'a sai mu zo mu amsa fatawar taku.
To malam, dama mujadala ce ta sarƙe tsakanin mu ukun nan, muna fira haka a majalisa mu uku.
Akan irin iko na Ubangiji mahaliccin kowa da komai, cewar Allah yana da ikon yin duk abin da ya so a lokacin da ya ga dama ga kowa da ya halitta a duniyan nan.
To, na'am.
Shi abokina Inuwa yana musun cewa Allah ba zai iya maida shi wata halitta ta daban ba, kamar misali yadda yake dogo Allah ya maida shi gajere, ko kuma baki ya koma fari, ko kuma dai wata halittan ko ta abin da aka yi da ya dawo yanzu. Ni kuma nake nuna cewa Allah ya wuce haka. Allah ba abin da ba zai iya ba a duniyan nan, saboda shi ya halicce mu kuma yana da daman canza komai a lokacin da ya ga dama.
Allah gafta malam.
Na'am.
Ba wai musu muka yi ba. Mun yadda cewar Allah zai iya yin yadda ya ga dama a duk lokacin da ya so. Abin da ya kawo musu wannan ne, Inuwa ne ga wani dan wada yake cewa in Allah ya ga dama sai ya tsuke mutum ya koma haka. Sai na ce eh, Allah zai iya yi. Amma ba ku dinga duk abin da za ku faɗa ku dinga yin amfani da mizanin hankali.
Na'am.
In Ubangiji ya ga dama zai iya yin komai. Na ce amma Ubangiji tun da yake fito da rana daga gabas take faɗuwa yamma, sunnarsa ce, haka yake bi da abu. Amma ba kasafai wai za a ce wai abu ya koma wani abu ba bayan kuma ga yanda Ubangiji ya halicce shi. In dai ba tsufa ko wani abu ya za a ya koma wada yanzu.
Gaskiya ne.
Shi na ce musu yanzu kuna ganin cewa wasu suka ce ma in Allah ya ga dama zai dawo da bara bana, shekarun da suka wuce ma zai dawo da su. Sai na ce yanzu kuna nufin duk abin da muka ci ya fito ya dawo ya koma gona, a kaji da awaki da tumaki da muka yanka muka ci duk su fito su koma turke su ɗaure. Shine na ce masa yanzu kana ganin litar ruwan da ka sha in aka ce za a neme ta ina za a same ta?
Na'am.
Sai na ce Allah bayan da bai iya ba, amma ba sunna ce ta Ubangiji ba ya yi hakan, kuma ba yana yin hakan, amma kuma ku dinga amfani da mizanin hankali duk sanda za ku yi magana. Shine musu ya kawo mu, shine muka ce to mu zo mu tambaya. Amma ban ce wa Ubangiji ba zai iya yin yanda ya ga dama ba. Ubangiji yana yin yanda ya ga dama fiye da yanda muke tunani ma. Kaji akar makalla abin da ya kawo musu ke.
Yanzu mu ma suna nufin duk ilimin da muka samu sai ya zama babu kenan? Duk girman da al'umma suke bamu saboda ilimi sai ya zama babu kenan? Mun koma yara jahilai, jahilai, yara jahilai.
Alhamdulillahi, wato dukkaninku kowanne ya zo da hujja kwakwara wacce kuma abun dubawa ce. Saboda haka abin da nake so da ku ku gane shine babu abin da Allah bai iya ba. Amma ina so yanzu lokaci yayi, za mu je in yi zan je in yi wanka domin in je masallacin Juma'a. Ku yi haƙuri, idan an dawo daga sallar Juma'a sai in zo in ansa fatawar ku.
Eh, shikenan. Allah ya saka da Allah ya saka.
To amin amin. Amin amin, nagode. Masha Allah.
Ni ma da mun ban yi alwala ba, bara in yi alwala sai mu je masallaci.
To babu komai. Bari gaggauta ne ma in shiga dan abin din. Eh, insha Allah.
To shikenan.
Bismillah.
Gyaran murya, gyaran murya, gyaran murya.
Jummai! Jummai! Ba za ki zo ki wuce ki tafi tallan ba sai an sauko daga sallan Juma'a kuma?
Gyaran murya, gyaran murya, gyaran murya.
Sai lokaci ya kure za ki tafi tallan? Ina ta magana kina ta kallo na. Kai. Allah ya kyauta.
Yanzu saboda Allah Yanzu ni Jummai ce kenan.
Jummai! Jummai!
Na'am.
Wai me kike a ɗaki ne tuntuni ne? Ga kayan tallan nan na gama tuntuni yana ajiye.
Ikon Allah, har da muryata ma?
Ɗauka ki wuce. To, ina magana kina ta kallo na. Ko ban ce ki je ki bada bashi ba, don kina nan zaki zo ki ce mu wai Ashiru ya ansa bashi. Ban yadda da bashi ba. Allah ya bada sa'a. Kuma a dawo da wuri. Yauwa.
Gyaran murya. Gyaran murya.
Ikon Allah. Duk abin da na yi tunani, in na yi sai in ga daidai ne.
Ah, Jummai, kin dawo. To ya dai kasuwa?
Allah ya yarda ya ƙare.
Alhamdulillah. Ah, ce komai dai ka kare. A'a. Ina dai fata kin an so bashin gurin Malam Sani ko?
Eh, ya bani. Ya bani rabi, amma ya ce sauran sai gobe.
To Allah dai ya kai mu. Allah ya miki albarka. Kin ga Jummai yanzu komai yayi daidai. Sai dai in ce miki Allah ya baki miji na gari. Gaskiya kin yi ƙoƙari. Zo mu je ki sha ruwa. Shiga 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 shiga.
Gyaran murya, gyaran murya.
Ya Allah, yanda nake son yarinyar nan. Ya Allah, ka aura min ita. Ina son ki Jummai. Jummai, ina son ki. Hubbiki hubban sadidan. Jummai, ina son ki.
Wata 'yar murya ne ba kowa ne za ya ji ba. Gyaran murya na nufin ajaita a gida. Gyaran murya na zuwa a sashin mahaɗa. Gyaran murya na nufin a gyara a zama. Gyaran murya, gyaran murya.
Ce soyayya zana rufe neman a gida. Da fa bambanci zana rabe daji da gida. Wata 'yar murya na yi ba kowa ne za ya ji ba. Ki kaɗai jari kika fi tari na taro. Suna yi miki kika yi min ba wani aro. Naka naka ya zarce riga na aro. Gyaran murya da na yi zance ne ni na gino. Ke mai nunan ƙauna ne kullum in na tuno. Da akwai sirriya za na faɗi inda na tuno. Shi ba a faɗi saƙon baki ya canza amo. Gyaran murya da na yi wani al'amari ne ni na gano. Ya za na faɗi in yi amo. Sai na rufe sauti za na gino. Yaran bakin mu kuce magano. Gyaran murya in ka ji shi turin saƙo ne. Gyaran murya in ka ji shi ai wani zance ne. Gyaran murya. Gyaran murya. Wata soyayya da na yi ta sani tunanin baya. Wannan akasin da na gano zancen ciki baya ƙarya. Gyaran murya. Zancen ciki baya ƙarya. Gyaran